A halin yanzu wata 4 ya rage kowace iPhone ta koma Android. Wanda ba sani ba, ƙungiyar European Union, wato ƙasashen Turai, sun ba kamfanin Apple notice da ya tabbatar da cewa kowace iPhone za ta iya downloading din applications din Android. Ma'ana idan ka ɗauko iPhone ɗinka, za ka iya downloading Google Play Store a cikinta. Kamfanin Apple dai ba su yarda da wannan doka ba, wanda shine yasa ake faɗa tsakanin kamfanin Apple da kuma European Union. Domin sun ce barin Apple ta downloading ɗin application ɗin Android fa zai rage tsaron iPhone. Kuma bugu da ƙari, kowa ya san da cewa akwai applications ɗin Android barkatai da suke gari. Amma fa da alamu European Union su za su nasara, domin idan ba ku manta ba, ai sun ce dole dole iPhone 15 ɗin da aka yi sai sun fito da charger Android, wato USB-C charger. Kuma kun san me? Ana zargin kamfanin Google da munafurci. Domin Play Store na Google ne, kuma wannan abin za a ƙara kasuwar Google ne. Kuma idan kun kula, iPhone ba ta ɗaukan kowane application na Google. Aka ce muku komai ya koma gajere, su dai kamfanin Apple sun ce sideloading ɗin nan, wato barin Apple iPhone ta ɗauki application ɗin Android barkatai, babban abokin laifin internet ne, wato cybercrime. Su kuma European Union, wato ƙungiyar Europe na Turai, sun ce sun ba wa kamfanin Apple daga nan zuwa first half na 2024. Babban abin tambaya a nan shine, shin masu iPhone za ku ji daɗi a ce iPhone ɗinku tana ɗaukan kowane application barkatai a wayar ku? Allah ya sa mu dace.